Ku ci gaba da kasancewa tare da mu yayin da za mu ci gaba da sheko da suburbuɗo da mazgo da sambaɗo muku ingantacciyar fasara kamar yadda muka saba. Algaita Dub Studio. Masabarbaɗar fassara. Citti.
Algaita Dub Studio.
Masu barbaɗar fassara.
Assalamu alaikum. Sunana Sadiq Salihu Abubakar, inkiya Mai Suburbuɗa, shugaban kamfanin Algaita Dub Studio. To, kamar yadda dai aka buƙata, an buƙaci masoya kuma masu kallon fasarorin wannan kamfanin Algaita Dub Studio da su turo saƙonni wanda ke kunshe da tambayoyi ne, ƙorafi ne ko shawarwari ga wannan kamfani. Ni kuma zan samar da lokaci domin zama na bi su ɗaya bayan ɗaya, na karanta saƙonnin da kaina, kuma wanda ya kama na ba da ba'asi a kai zan bayar. An tambaya ce zan ba da amsa, idan shawara ce za mu yi godiya akan shawarar da aka ba mu. Haka zalika idan ƙorafi ne, shi ma abin da za mu iya jawabi a kai za mu. Abin da kuma ba jawabi yake buƙata ba, yana buƙatar aiki ne, to shi ma za mu ga yiwuwar haka. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan duba saƙonni da aka turo, wanda na tuntuɓi sashe na kamfani wanda suke kula da ɓangaren social media domin na ga saƙonnin da aka samu. To ga dai saƙonnin kamar haka. To gaskiya saƙonnin suna da yawa, saboda haka ba zan iya yin alƙawarin cewa zan karanta su duka ba, kasancewar lokacin mu a ƙayyade yake, ba ma so kuma mu ci lokaci akan wannan al'amari, domin na san kusan za a iya samun tambayoyi ko ƙorafi ko kuma jawabai ko shawarwari kusan iri ɗaya da yawa. To kusan dai mun samu gundarin abin, to shikenan, alhamdulillah. To a yanzu dai wannan saƙon ya zo daga Najib Farhan, yake cewa tambaya ta guda ɗaya ce: shin me dalilin da ya sa Algaita ba ta fitar da fina-finanta a kan kari? Na gode, Allah ya bar mana ku. To amin, mun gode Najib Farhan. Amsa da zan baka akan wannan tambaya taka amsa ce wacce muka jima muna bayar da ita. Duk wani abin da ya kasance ana tafi da shi akan wani tsari, kuma tsarin ya zama da kamar wani gurgun tsari ne, to tabbas ko ba daɗe ko ba jima za a iya samun wata 'yar matsala, ko a samu tsaiko, ko kaga an samu tangarɗa a cikin al'amuran. To abin da yasa gaskiya fina-finan mu ba sa fita akai akai, mu ba mu muke kula da fitan fina-finan mu ba, 'yan kasuwa ne. To wani zai ce, a to ai akwai sauran kamfanoni, su ma fina-finan 'yan kasuwa ne suke fitarwa, amma su ba a samu wannan tsaiko. To abin da zan gaya muku shine, sanin kanku ne cewa tunda idan da a ce a fasarar Algaita daidai take da sauran fasarori, ba na jin za mu zauna mana wannan maganar da ku, domin ba za ku ma da muku tambaya ku ce me yasa Algaita ba sa fitarwa akan lokaci ba, tunda to duka iri ɗaya ne da sauran kamfanoni, ba ma wanda zai damu. To amma kuna tambaya saboda kun san Algaita a fasarorinta sun yi fice. To saboda haka su 'yan kasuwa sun fi ku sanin wannan ficen. Duk abin da yake yana da daraja ko yana da fice, a koda yaushe akan iya ɗaukan shi a riƙe shi ko a matse shi sai abin da ya daraja ko an buƙace shi, saboda an san mutane suna buƙatar shi, suka damu da sai sun matsu tukunna sai a fitar musu da shi. To abin da ɗan kasuwa yake so da wannan shine idan ya riƙe fasara a hannun shi, aka zo ana ta yunwar abu, ana ta yunwar abu, idan ya fitar, idan ya buga 50,000 ne, 60,000, 70,000, a ranar za a kwashe shi, buƙatarsa kenan ya sai da kayansa. To wannan yunwa ce za ta sa ya sai da kayansa. To kun fahimta a nan cewa abin da ya sa waɗancan kamfanonin ake fitar da nasu akai akai, saboda ko da sun ajiye sun riƙe, ba za a yi yunwarsu ba yadda ake yin wannan Algaita. Saboda haka sai a riƙe na Algaita, sai an yi yunwar fasara Algaita, sai a fitar, sai a kwashe lokaci guda, ta yadda ba zai tsaya yana ta biye biyan kuɗinsa ba, kaza kaza kaza, tunda a ranar da ya saki, a ranar aka kwashe kayan gaba ɗaya. To kun ga wannan lissafi ne na ɗan kasuwa. To wannan ne dalilin da ya sa 'yan kasuwa suke riƙe fasara Algaita, saboda matsayin da fasarar Algaita take da shi a wajen ku 'yan kallo. Kun damu da fasarar, kun ƙagu, a koda yaushe kuna so ku dinga samun fasara akai akai. To abin da ya sa kenan sai a dinga riƙe wannan fasara. Idan an fitar, lokacin kuna yunwar wannan fasara, sai ku yi ribabin wannan fasara, to kun ga buƙatar su ta biya. To wannan shine. Saboda haka ba don wani abu ake wannan abin, ana abu ne kawai don a ci ribar kasuwa ta ɓangaren 'yan kasuwa. Mu kuma ta ɓangaren mu abin yana cutar da mu. Dalili, Su 'yan kallo akasari ba wai tunaninsu akan cewa kawai tunda mu muke fasara to komai ma mu muke. To ita rayuwa da kake gani, kusan akwai abubuwa da yawa waɗanda zaka ga don wani shi ke kaza ba lallai dole shi ke kaza ba, ko wannan harkarsa ce. Dole akwai, zaka akwai kamfanonin ma da zaka ga su suke gudanar da wani abu, akwai wani kamfani kuma su suke musu wani abin daban. Akwai kamfanin da zaka tallace tallacen su wani kamfani ne ke musu. Akwai kamfanin da zaka ga misali wanda suke kunsa abu a cikin leda, ledar wani kamfani ne ke musu. To saboda haka mu ma kasuwanci, mu ba kamfanin kasuwanci ba ne, kamfanin fasara ne. Saboda haka idan muka yi fasara, tunda mu ba ma da ɓangaren ko sashen kasuwanci, sai mu bayar wa waɗanda a kasuwa suke, sai su yi kasuwancin wannan abu. To sai zamana 'yan kasuwa sukan shigo da san ransu a cikin al'amarin, wanda hakan ne ya kawo tangarɗa, fina-finan mu ba sa fita akai-akai. Saboda wani lokacin zaka ga a hannun 'yan kasuwan akwai fina-finan mu biyar, shida, bakwai. Wannan yana hannun ɗan kasuwa wani, wancan fim yana hannun ɗan kasuwa wani. Saboda haka sai ka ga mu kuma a ta tambayar mu, a ta tambayar mu, mu kuma to me za mu iya cewa, tunda mu ba mu ne ke kasuwa ba? Mu dai mun riga mun yi fina-finai mun ba su, saboda haka su suka riƙe. Kuma ba za ka zo ka ce wa mutum, a lalle lalle rana kaza ka fitar da fim kaza ba, misali. To wannan dai a taƙaice shine, kan na cinye lokaci akan wannan tambaya ta farko. To tambaya ta biyu ta zo daga, wato abubuwan ne saƙonnin ga har yanzu shigowa suke yawa. To tambaya ta biyu ta zo daga Nuruddin Lawal Jabiri ne ko Jabiri, in ban karanta dai ba ka yi haƙuri. Yake cewa, jinjina gare ku dukkan ma'aikatan Algaita, da fatan Allah ya ƙara basira. Tambaya ta ita ce, me yasa idan na buɗe application naku sai ya sa "gone fishing"? Me hakan yake nufi? To in kana magana ne akan manhaja ta Algaita Dub Studio Extra, to gaskiya wannan an cire ta ma, an daina amfani da ita, ka goge ta. Insha Allahu akwai manhajoji waɗanda, ko kuma yanzu ma dai manhajar mu guda ɗaya ce wacce za mu tallata ta idan lokaci yayi, muna wasu shirye-shirye ne akan ta. To saboda haka wannan manhaja ce ta Algaita Dub Studio Extra, kawai ka cire ta, bata da wani amfani, an riga ma an daina amfani da ita. In ma za a dawo da ita, to ba dai wannan din ba, wannan dai ka cire ta, bata da wani amfani. Sai Abubakar Ahmad Sa'ad yake cewa, fatan alkhairi ga duka daukacin magoya bayan Algaita da kuma ma'aikatan ta baki ɗaya. Tambaya ta ita ce, wai me yasa ba a saki fim Kukan Kura ba har yanzu? To kun ga dai magana da nake, to kun ga yanzu ga nan dai, kun ga akan ɗauka nake, akan kyamara nake, kuma ba zan yi ƙarya ba. To yanzu muku rantsuwa, wallahi kun ga Kukan Kura yanzu an fi wata 3 da gama fasara Kukan Kura, ko kuma ba ma fasara shi ba, an yi wata 3 zuwa 4 ma da miƙa shi wa ɗan kasuwar da zai sake shi. Wallahi kun ji na rantse muku, in ta kama zan iya ma faɗan sunansa ta yadda dai za a san cewa sunan shi Hassan Rims, shine wanda muka ba fasara Kukan Kura ya saki. Ya kai wata 3 zuwa wata 4, to bai saki ba. Ta ina hakan ya zama laifinmu? Ba laifinmu ba ne. Ya kamata ku masoya ku dinga fahimtar haka, kuma akan abubuwa ku dinga yi mana uzuri. Fasarar nan muna yi ba don mu zauna mu mu kalla ba ne, muna yi muku ne don ku ku kalla. To me karuwar mu idan mun riƙe fasarar mun ki fitarwa? Me karuwar mu? Ba ma da wata karuwa a ciki, sai dai ma mu ragu. Saboda haka dan Allah ku dinga yi mana uzuri. To abin da ya samu Kukan Kura kenan. Kukan Kura mun riga mun gama fasara shi tuntuni, kuma an ba da wanda yake da alhakin sakin shi, ya ƙi sake shi, har yanzu ba mu san me dalilin sa ba. Sai kuma sako daga Musti Arabs Larabawa ke cewa, salam mai Suburbuɗa, bayan kan tsamo fatan alkhairi, ina ƙara miƙo jinjina a gare ka dangane da irin hada-hadar da kake yi. Duk da kasancewar rashin samun cikakken lokaci bai hana ka an tiyo mana da fasara ba lokaci bayan lokaci. Allah ya saka maka da alkhairinsa, amin. Mu dai muna bayan ka iya wuya, da so samu ne kawai ka zo ka tare a Katsina. To ai ni kan ko ina gida ne a wajena, duk inda masoya suke ni gida ne a wajena. Katsina, Kano, Kaduna, Jigawa, Lagos, Taraba, duk Gombe, duka ni ko ina gida ne a wajena. Duk inda masoyi yake to nan gida ne a wajena. Kuma ko ba daɗe ko ba jima, insha Allah Katsinawa ma za ku ganna a garin ku insha Allah. Allah dai kawo lokaci. To a Sadiq Garba Ahmad yake cewa, ni dai bani da wata tambaya ko wani abu makamancin haka, domin komi zanzan. Allah ya ƙara ɗaukaka da kuma buɗe ga kamfanin Algaita Dub. I love you, Algaita Dub. Allah kuma ya tsare daga dukkan shari da abin kyama. Mun gode sosai sosai, Sadiq Garba Ahmad. Allah ya bar ƙauna da zumunci. Sai kuma Inuwa Abdullahi Kiru yake cewa, kafin wannan shekara ta 2020 ko dubu 2020 ko a'a, 2020. Wannan kamfani na Algaita Dub Studio ya ce a wannan shekara duk bayan sati 2 zai ringa antayo mana sinki-sinkin fasara, amma sai muka ga ba haka ba ne, har an samu kwanaki sama da 80 ba sabuwar fasara. Shin a haka za a ci gaba da tafiya ko kuwa akwai gyara? To, ka san an ce wai Allah kana naka Allah na nasa, ko ba haka ba? Tabbas lokacin da muka yi wannan sanarwa a haka din ma ba cewa muka yi za mu dinga yi ba, cewa muka yi za mu yi ƙoƙarin ganin cewa muna yin haka. Babu inda muka ce za mu dinga yi, ba mu ce za mu dinga yin haka ba. Saboda haka yana da kyau idan za ka kawo magana akan abin da muka ce, ka kawo yadda muka faɗe shi, saboda magana muke da harshen Hausa, Hausa wacce dukkanmu muna fahimta. To ba cewa muka yi za mu yi ba, cewa muka yi za mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun yi. To kaga misali in bai yiwu ba kenan mun yi ƙoƙarin kenan, ƙoƙarin namu bai haifar da samuwan ko faruwar abin da muke so mu yi din ba. Kuma har ga Allah babu abin da zai sa kai mu faɗa abu don mu ji daɗin bakin mu ko don wani abu. Ba wani abin da zai sa mu faɗa. Duk abin da za mu faɗa muna faɗa da kyakkyawan nufi kuma da niyyar yin hakan. Saboda haka idan hakan bai yiwu ba, kar a ga laifinmu, kuma kar a ce a'a mun faɗi magana mun zo mun ƙi ko mun kasa yi. Dama ce ta yin abin bata samu ba, saboda mu muna ganin cewa abin da masoya kuke so kenan. To kaga mu kenan ma mu mun damu da abin da muke so, shi yasa har za mu zo muku albishirin ga wani abin da muke ƙoƙarin yi domin ganin cewa mun ƙara faranta muku. To idan abin bai yiwu ba, sai a taya mu da addu'a, a mana fatan alheri, ko kuma a ƙoƙarin a ji ba'asi. Ko da ke yanzu abin da kai ma kai kenan Inuwa, kana buƙatar ka ji ba'asi ne dangane da hakan. To kun ga abin da ya faru. Ba na so na ja lokaci ne saboda in samu karanta sakonnin saura, kar ya zama na ba a karanta sakonnin da yawa ba. To dangane da wannan al'amari, gaskiya magana ta gaskiya, mun lokacin da muka fitar da fasara ta Sharrin Cikin Gida, a lokacin hukuncin da muka yanke, saboda muna ta samun tangarɗa da mutanenmu na kasuwa, sai muka ce to shikenan, me zai hana mu mu fara wannan kasuwancin da kanmu? Tun da shekara shekara bayan shekaru muna ta ƙoƙarin yin hakan, to amma duk lokacin da muka yi wani yunkuri sai mu zo mu samu matsaloli. Ga kuma misali shi kan shi ma yanayi na aiki a cikin kamfanin ma muna buƙatar ma mu bunƙasa wasu abubuwan, kuma ga lamari na kasuwanci. Irin wannan abin in baka ciki ba za ka san yadda abin yake da wahala ba ne. To amma dai tunda mu layin mu ne, ko ma dai menene, mu ne za mu ji da al'amarin. To mun zo mun ɗauko magana Sharrin Cikin Gida kan cewa to shikenan, za mu ɗauki wannan fim, idan mun fitar da shi za mu rarraba shi ga dillalai. Zai zama da kenan mu ne muke kasuwancin abin mu, za mu raba shi ga dillalai. To hakan muka yi. To amma ba mu san me aka shirya ba a lokacin. A taƙaice dai, in dai takaita muku labari, aka je dai aka yi wa abin zagon ƙasa ta yadda ƙarshe asara kamfani ya yi akan wannan Sharrin Cikin Gida ɗin. Asara muka yi, kuɗaɗe muka yi asara da yawan gaske akan Sharrin Cikin Gida. Kuma a wannan lokacin da muka yi aikin Sharrin Cikin Gida, Malin yana nan a ajiye, Malin fita ta bakwai yana ajiye, an riga an gama shi, kawai jira yake a fidda shi. To saboda haka tun akan wannan muka samu wata mummunar tangarɗa. Tsarin da muka yi din, muka yi magana kuma dillalan nan duk sai da muka yi magana da kowa, kowa ya mana alƙawarin ba zai ba mu matsala ba. Ai kuwa sai suka ba mu matsala. To mu muka san, ba mu san me suka shirya ba dama, ba mu san me suka yi ba, ba mu san me nufin su ba, suka zo suka ba mu matsala. Saboda haka aka zo aka yi asara babba, wanda a cikin kamfani ma wasu hakan ta sa suka karaya ma, suka ce kai da Allah wannan abin, da Allah rabu da wannan abin, wahala ce kawai, kaza kaza kaza. To amma mu mun riga mun san me muke ƙoƙarin ginawa. Mu dai muka tsaya dai akan abin, aka jajirce, aka ce a dai ci gaba da yi, da daɗi ba daɗi. Amma ku ba ku san duk me ake ciki ba. To saboda haka dangane da Sharrin Cikin Gida muka fara samun wannan matsala, wanda shi ya kawo tangarɗar da ba mu iya muna fitar da fina-finai, misali mu dinga fitarwa bayan sati 2 da muka faɗa ba. Wannan matsalar ce gaskiya, gagarumin asara aka sa muka yi. Saboda haka dole muka koma muka sake yin shiri, wanda idan shirin yanzu ya kankama mun sanar da wannan shiri, to a wannan lokaci ne sai ku fara auna mu akan maganganun da muka faɗa muku cewa za mu dinga fitarwa bayan lokaci kaza, ku gani haka ne ko ba haka ba ne. Amma a wancan lokacin ai kun ga mun gaya muku bayan mun ana sakin Sharrin Cikin Gida aka bi shi da Zakaran Gasa, kun gani. To saboda haka aya nan za ku duba ku ga cewa to in ma nufin mu mu kyautata ne, haka ne za ku ga kun gani. In ma nufin mu ma mu bata ne, shi ma dai ya kamata dai ku yi amfani da wannan ku ga alama. To ba na so na ja magana sosai, na fara surutu akan wannan sosai. Sai saƙo na gaba, saboda ina so ne in na yi ƙasa sai in yi sama saboda kowanne a ɗan taɓa. Wannan ya zo daga Karib A Musa, yake cewa duk wani abu na Algaita bai tafiya yadda ake so. Ba a taɓa cewa za a yi abu kaza lokaci kaza ba an yi, Abin nan a lokacin kusan komai sai an yi jelantaka, ƙarshe ma abin ya zama kamar wani algargi, wato jirgi. Me yake jawo hakan? To, na farko dai zan kalubalanci maganar ka. Maganar da ka faɗa san ba haka take ba, saboda abubuwan da muka faɗa waɗanda muka ce za mu yi a lokaci kaza, waɗanda muka yi su sun fi yawa akan waɗanda muka ce za mu yi lokaci kaza ba mu ba. Kai, to menene ma muka ce za mu yi lokaci kaza? Kaga wannan magana taka a dunkule ka yi ta, Karib. Ya kamata da ka fito dalla dalla ka ce lokaci kaza kun ce za ku yi kaza, lokaci kaza kun ce za ku yi kaza. Amma magana kawai kai a dunkule. Ni ban gamsu da maganar ka ba, ban yadda kuma da ita ba, saboda kamata ya ka kawo abu filla filla, ka ce mana lokaci kaza kun ce kaza kuma bai wakana ba, lokaci kaza ma kun ce kaza bai wakana ba. To, inda ka yi magana ka a ware, to zan iya zama ne maka bayani da baka ba'asi. To amma a nan ka yi magana a dunkule, ba zan iya baka amsa akan abin da ma ni ban fahimci me kake nufi ba, saboda abubuwa da yawa da muka ce za mu yi, da ikon Allah mun yi su. Waɗanda ba mu samu daman yi ba, Allah ne bai ma mu ikon yi ba. Kuma kowanne a cikin muna zama mu yi wa mutane bayanin abin da yake akwai. Ku fahimci wani abu da ɗaya: mu Algaita mutane ne muke gudanar da ita, ba aljanu ba ne a cikin kamfanin ko mala'iku. Mutane ne suke gudanar da lamuran Algaita, kuma za ka yi abu ne iya abin da za ka iya yi a matsayinka na mutum. Ya kamata mu fahimci wannan. So saboda haka a halin yanzu mu da muke cikin kamfani ko waɗanda suka raɓe mu suke jikinmu sosai, ko da daga cikin masoya akwai waɗanda suka raɓe mu suke jikinmu sosai, su sun fi kowa fahimtar halin da ake ciki. Kuma da kansu wasu daga cikin su sukan sanar su ce ga halin fa da ake ciki, ba za ku fahimta ba ne. To haka al'amarin yake. Ni na so da kayi bayanin ka a ware, to da zan tsaya na baka bayani, saboda alƙawari na ɗauka cewa duk wani saƙon da aka turo zan ba da ba'asin da ya kamata. To amma a nan kaga cewa kai duk wani abu na Algaita, kaga kayi magana kawai sako kai mana kuɗin goro cewa duk wani abin da muka ce za mu yi a lokacin da muka ce za mu yi ba ma yin shi. To kaga da ka kawo misali, amma ni na kalubalance ka, gaskiya ba haka ba ne wannan maganar taka. Sako na gaba ya zo daga Manjid Adamu Abdullahi, ya ce, "Salam, ni tambaya ta anan ita ce, don Allah me yasa wannan kamfani mai albarka baya sassan baɗo mana fina-finai kamar da?" To wannan abin na riga na amsa. Matsalar da ake fuskanta ta kasuwanci ce, bayan da za mu dinga fitar da fina. To ya za mu fitar da fina-finai in dai ba wai za mu dinga yi kawai sai a fito kawai a sake shi haka kawai kowa ya samu ko ta halin kaka ba ne? To ai ba zai yiwu ba. Dole in dai ana so a fitar da shi ta hanyar da ya dace, gaskiya sai an shirya kuma sai an yi tsari, saboda tsarin da ake da shi a yanzu ba zai kai harkar ta ci gaba ba gaskiya. Saboda in zan yi magana akan waɗanda suke yin fina-finan Hausa, su ma sun samu wannan tangarɗar. Me yasa yanzu suka koma da yawanci fina-finansu a sinima suke haska? Saboda sun san cewa a kasuwar tsarin da ake tafiya a kai baya kai su ko ina, sai dai ya ruguza musu harka. To mu ma yanzu abin da muke fuskanta kenan. Shi yasa saboda haka sai mun gama shiri tukunna, mun kintsa hanyar da fina-finan za su dinga fita su isa ga waɗanda ya kamata su isa gare su. To a wannan lokacin za a ga cewa muna yin aikin fasara ko ba ma yi. Har yau yanzu haka zancen da nake muku a studiyon fasara nake, kuma a yanzu haka ba ni kaɗai ba ne a studiyon. Mutum duk ma'aikatanmu, ba zan ce duka ba, wasu daga cikin ma'aikatanmu suna studio. Kuma kun san ƙarfe nawa ne yanzu? Yanzu ƙarfe 10:20 ne, kusan nan da wasu 'yan mintuna za a shiga 11 saura da dare muna studio. To kuma a ce ba ma yin fasara, muna yi. Murtala Badamasi Sa'id ya ce, "To alhamdulillah, ina maka fatan alheri, amma gaskiya akwai korafi da yawa, kuma wannan korafi akan jinkiri da ake samu ne wajen fitar da fasara. Hakan na tunzura masu kallo su ce sun daina kallon fasarar Algaita saboda jin haushi. Don Allah a gyara. Shawara, duk da cewa ka sha nana ta matsayarka cewa kai ka fi mai da hankali ga wake-wake, amma yana da kyau ka sani al'umma suna." Wannan saƙon naka yana da matuƙar tsayi, amma dai bari daure in ƙarasa karantawa. "Yana da kyau ka sani al'umma suna son fasarar ka fiye da yadda kake tsammani, kai fiye da waƙoƙinka ma. Don haka a ganina masu amfana da fasararka sun fi masu amfana da waƙoƙinka yawa. Ba da ka nake faɗar haka ba, na yi bincike a unguwarmu ta Sheka ne na gano haka. Kamar ni Allah ya sa ya sani ban fiye sauraron hip hop ko kallon films ba, amma ina kallon fasararka kuma ta taimaka min wajen iya sarrafa harshe na yayin magana, kuma na koyi hikimar zance, wanda a yanzu haka ina da kundi na zababbun hikimomi da na rairayo daga fasararrun fina-finanka, kuma sun sha taimaka min wajen gyara zamantakewar aure. Don haka ina ganin hankalin mai yankan kaba ya kamata ya koma garina. Allah ya taimaka, amin." To bari mu duba sunan Murtala Badamasi Sa'id. Wannan saƙon naka Na gode da ka turo wannan saƙon naka, amma ka fahimci wani abu guda ɗaya. Wannan kwata-kwata saƙon ka bai da hurumi dangane da maganar wai ko waƙa ko wani abu. Ka fahimci wani abu guda ɗaya. Ka san ni yanzu misali idan zan yi maka magana, kaga yanzu wannan zaman da muka yi a nan akan maganar fasara muka yi shi, ba maganar waƙa ba. Kai ka shigo da maganar waƙa. Waƙa kuma wani abu ne wanda ni nake ra'ayin ne kai. In ma ba wanda yake sauraron waƙa ta, in ni nace ina so na yi, ai lokaci na ne, basira ta ce, komi da nake yin na waƙan nawa ne, ka gane? Saboda haka bai kamata wannan ya dame ka ba. Kuma daman ka ce kai ba mai ra'ayin abun ba ne, kuma bai kamata ka zagaya iya sheka. Sheka nawa take a iya, in ka duba girman Kano, sheka nawa take a girman Kano, ka gane? Bai kamata kawai ka je iya unguwarku kawai ka kewaye ka ji ra'ayin mutanen unguwarku sai ka ce wannan ra'ayin shine na duka mutane ba, ka gane? Akwai waɗanda suke bibiyar waƙoƙina kuma suke son waƙoƙina. Kuma ka sani in baka sani ba, idan da ba dan albarkacin waƙa ba, ba zan yi fasara ba. Waƙa ce ta haifar da ma tukuna tunanin ma a yi fasara, in baka sani ba. Saboda haka a koda yaushe waƙa ta da na fara ita ce tushen ma samar da fasara. Kai dai ka ce kawai kowane yanki ko wasu irin mutane da abin da suka fi sha'awa. In nan an fi sha'awar fasara, nan ai wani ya sashe ne na duniya, ka gane ko? Saboda haka wannan ba abu ne da za mu tsaya muna jan dogon zance akai. Besides, wannan magana muke yi akan hurumi na fasara, ka gane? Saboda haka maganar da ka ɗauko baka ɗora ta akan ƙadami yadda ya dace ba, amma na tabbatar bayanin da na yi a baya mai yiwuwa ka fahimci inda al'amarin yake. Kwata-kwata abin da kake tuhuma ba shi ba ne matsalar gaskiya, ba nan matsalar take ba abin da kake tuhuma din. Kabir Ladan Kapsi yake cewa, salamu alaikum, duba da yadda kuke gamsar da 'yan kallo ta fuskar yanayin fasara, fasarar ku babu kwange ga nishadantarwa. Abinda har yanzu yake da cikas ga fasarar ku shine yanayin sakin fassarar ku. Mutane na kaguwa sai sun gaji, amma ba ku saki ba a kasuwa. Akwai wani fim Makiyaya, ya kai shekara da fitar tallar fasararsa, har kun nuna shi a sinima, amma har yanzu bai fita kasuwa ba. Kwanaki kun so ku kawo gyara kan matsalar har abin ya fara aiki, amma kuma aka koma yar gidan jiya. Ya kamata ku duba al'amarin nan ku gyara, ba lallai sai kun rinka fitar da fim barkatai ba haka, shi ma ba tsari ba ne. Akalla ku fitar da ƙwaya biyu a wata. Allah ya taimaka. To gaskiya Kabir Ladan Kapsi, kayi magana mai ma'ana sosai sosai. To amma wallahi zan kalubalance ku masoya, musamman a nan garin Kano. Lokacin da muka nuna fim ɗin Makiyaya, a cikin ku nawa ne suka je suka kalla? Akwai wanda har shafin ma Algaitan ya zo yana cewa shi akan me zai je wani biya kuɗi ya kalli fim a sinima, haka ya faɗa. Kuma shi wai masoyin mu ne. Abin nan dan ku muke yi, to me yasa za mu je mu nuna a sinima ba za ku je ba? Kuma akasari waɗannan masoyan mu wanda suke cewa su masoyan mu ne, wallahi sai dai a saki fasara su je wurin downloading su sa ba da naira 20 ko 30, wani ma sai dai ya ce a tura mishi a waya. To kai baka ba da wata gudunmawa wajen ganin cewa kamfani ya ci gaba, to akan me kake ganin cewa kana da bakin korafi akan abin da kamfani yake ko baya yi? Wannan ba ina magana akan kai da ka turo sako ba ne, ina magana akan mutane ne waɗanda suke da wannan ɗabi'u wanda su sun san kansu. Duk lokacin da aka ce an yi wani abu wanda kai za damar da ka samu wanda za ka zo ka nuna kai kana tare da wannan kamfani da ayyukanta, ba za ka yi ba. Amma an zo ana maganar korafi, to za ka zo ka ce ba a muku kaza, ba a yin kaza. To ya kamata mu sani cewa kamfanin nan mutane ya ɗiba, ma'aikata yake biyan su, kayan aiki kamfanin nan ya siya, kamfanin nan yana da rijista, yana biyan ta, ba kaji zan ce tara, yana biyan haraji da duk abubuwan da ya kamata. To kun ga misali, ta ya za a yi kuma kamfani ya dinga fitar da ayyuka? Ana buƙatar kamfani ya dinga fitar da ayyuka akai akai, ana so akan lokaci, amma kuma ya zama na haƙƙi da ya kamata a ce an bayar na ganin cewa abubuwa sun ci gaba, sai fa ka shigar zaka fitar. Kun fahimci Hausa ta? Saboda haka muna da ma'aikata wanda ake biyan su, muna da kayan aiki, muna da abubuwa waɗanda suke buƙatan a kula da su. Idan ku 'yan kallo ba ku bi ta yadda ya kamata yadda kamfani za ta ƙaru da ku ba, to kun ga harka ba za ta fi yadda ya kamata ba, tsakani da Allah. To saboda haka a Kabir Ladan, na yi bayani akan abin da ya sa ake samun wannan jinkirin, yanzu kuma muna gyara akai. Mu dai fatan mu idan mun gyara dan mun fito mun ce muku ga tsarin da aka fito da shi akai, a nan za ku tabbatar mana ku masoya ne, fasara kuna santa, kuna santa, kuma za ku bi fasarar nan yadda ya kamata. Mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarin mu ga cewa muna kawo muku akan kari, kuma muna kawo fasara har gaban ku ta yadda za ku samu fasara. In ka ga baka samu ba, kai ne kawai baka so ba ko baka yi niyya ba. To wannan shine batun da kai na Makiyaya. Kai maganar Makiyaya ko? To abin da yake faruwa maganar Makiyaya, gaskiya ka gane, fasara ce wacce muka ɓata lokaci aka yi fasara cikin tsari sosai, kuma akwai fina-finan da suke da daraja a wajenmu.
Akwai ayyukan da muka yi su wanda kamar su San Ƙauna, kamar su Bahubali, suna da daraja, suna da muhimmanci a wajen mu, ta yadda muna ganin gaskiya muna baƙin cikin mu ɗauka mu je mu ba ɗan kasuwa kawai don 10 da 20 da zai samu ya lalata tsarin yadda za a fitar da abin, a fitar da shi ga jama'a. Wasu lokutan za ka ga an je an rage ingancin hoton don saboda a sa shi ya zama kaɗan akan CD, yadda zai saurin a dinga rikodin ɗin shi ya yi da yawa cikin ƙanƙanin lokaci. To kun ga wannan lokacin wannan ana tauye mana aiki ne. Mu mun je mun nemo hoto mai kyau, mun yi aiki a kansa, an yi fasara a sauti mai kyau, an zo an rage ingancin sautin da hoton don kawai a'a faifan CD ya yi rikodin da wuri. To kun ga wannan duk bata mana aiki ake. To irin waɗannan ayyukan ba ma so mu bar su shiga wannan tsarin, shi yasa muke riƙe su sai lokacin da muka gama tsara abin da muke so mu yi na wurin fitar da su, sannan sai mu fitar da su a gare ku. Sako na gaba ya zo daga Shehu Abubakar Lugu ne ko Lugu, ka yi haƙuri na ambaci sunanka ba daidai ba. Yake cewa fatan alkhairi nake muku a koda yaushe. To mun gode sosai sosai, Malam Shehu Abubakar. Sai kuma Faruk Abdullahi Tukuntawa yake cewa daga Faruk Abdullahi Tukuntawa, wani tsari wannan kamfani yake da shi wajen ganin ya faɗaɗa ayyukansa da ƙara jawo matasa domin ƙara sama wa matasa ayyukan yi? To kun gani, an zo daidai wajen. Kun ga abin da na gaya muku ɗazu, muna da mutane waɗanda muka ɗauka a kamfanin nan, kuma muna so mu ƙaro wasu. Ɗaya daga cikin yunƙurin da muka yi, akwai fasarorin mu wanda muka ƙara sabbin muryoyi. To daga cikin masoya da yawa gashi nan sun zo sun ce su ba sa son waɗannan muryoyin ma. To tsakanin da Allah, idan mu da muke cikin wannan tsari ba ma janyo wasu a ciki, mu ma tabbata za mu yi a cikin tsarin duniya da makawa tabbata za mu yi a cikin ta, ballanta na wani tsari ko kamfani ko wani abu. To kun ga a koda yaushe muna ƙoƙarin janyo mutane wanda su ma za a koya musu abin ya ɗore ya ci gaba da tafiya. To shi yasa wani lokacin nake cewa ya kamata a yi haƙuri, tunda ba duka muryoyin nan muke canza ba. Muryata tana ciki, muryar Mufi tana ciki, duk wasu muryoyi waɗanda aka san su duk suna ciki. Kawai dai wasu ne aka ɗan ƙaro aka sa a ciki. To sai a yi haƙuri, su ma yau da gobe ma kuna jin ba su goge ba ne, za su goge ai. Mu ma ai ba a goge muka fara ba, mu ma mun fara ba mu kai haka ba, muka zo muka kai haka. To wannan yana daga cikin yunkurinmu na ganin cewa mun janyo matasa, saboda yanzu haka akwai sassa da yawa da muke ta ƙoƙarin buɗewa, kuma duk kowane sashi ka ɗauko, aƙalla kana buƙatar mutum 10 zuwa 20 domin tafi da wannan sashi. Kuma aƙalla muna tunanin, muna sa ran za mu gina sassa sun kai 10 ko 20. To kaga haka kana magana ɗaruruwan matasa ne wanda za su samu aiki, banda kuma misali abin da ya danganci ma kasuwancin abin da sauransu, wanda duk muna so mu ƙara sa mutane a ciki a tsare-tsaren da muke. To wannan dai shine a dunkule. Bana so na ja zancen saboda lokaci, lokacin mu ma kusan ya ƙare, lokacin da aka ɗiba mana na wannan tattaunawa da zan yi a cikin wannan. To yanzu ina ganin dai bari in karanta wannan sako na ƙarshe, in ya so wala Allah za mu ga zan yi ƙoƙari yadda za mu samu wani lokacin mu ƙara ɗorawa a kai. Amma kusan duk dai tambayoyin a kun ji kusan duk iri ɗaya ne da bayanan iri ɗaya ne. Wannan Musa A Adam yake cewa salam daga naku Musa A Adam, dan Allah me yasa ba ku fasara mana irin su Fast and Furious, Avengers film? Na ga duniya na jin daɗin fina-finan. A mallakin ku Musa Adam, Algaita fans number one of Nigeria. To mun gode sosai dan uwa masoyi Musa A Adam. Dangane da wannan tambaya ta haka, gaskiya ka gane wani lokacin mun lura da cewa mutane sun fi karkata, 'yan kallon ko masoyan sun fi karkata ma akan fina-finan India, saboda kaga ana yin abin ne don al'umma. To al'umma sun fi karkata ga abin da suka fi so, to shi yasa mu muke musu ta wannan ɓangaren, amma ba wai mu muna duba mu abin da muke so ba ne. Amma duk da cewa akwai fina-finai waɗanda ba na India din ba kuma suna da ma'ana, suna da kyau sosai, suna da nishaɗantarwa da ƙayatarwa, su ma ɗin mukan yi ƙoƙarin mu dinga ɗan sussukawa ɗaya bayan ɗaya, kamar irin Sharin Cikin Gida, kaga fim ɗin Turai ne amma muka sirka da shi. To akwai ire-iren su, kaga Botarabi, kaga shi katun ne ma muka sirka da shi, kuma mutane sun karɓe shi. To insha Allah wannan ɗin ma ba wani dalili ba ne ya hana, kawai mun ga mutane sun fi karkata akan Indiya ne. Amma tunda yanzu mun ga cewa daga cikin dai masoyan wasu sun fara magana akan waɗannan, su ma za mu duba yiwuwar ganin cewa mun fara fasara su kuma muna fitar da su a gare ku. Mun gode sosai sosai. To bari dai in ƙara na ƙarshe wannan da na ce wannan na ƙarshe ne, to amma dai bari in ƙara wannan. Daga Usman Lawal AJR. To ban dai gane hakan mai yake nufi, amma dai haka ya rubuta sunan shi. Ya ce alhamdulillah, ni dai bana da wata tambaya, kusan duk wata tambaya da zan yi an riga an yi ta, sai dai fatan nasara wannan kamfani mai farin jini, Allah ya kare ku daga sharrin makiya. To gaskiya wannan sako yayi ma'ana wajen kulle wannan tattaunawa. Mun gode sosai sosai Malam Usman, kuma masoya mun gode, Allah ya bar mu tare, Allah ya bar zumunci. Insha Allah zan yi ƙoƙari na sake irin wannan ɗauka din, ya zama da dai kuna dai gani na ina tattaunawa gare ku, sannan kuma ina karanta sakonnin da kuka turo mana da kanku. Yau wato ina ganin hakan zai ƙara bada ma'ana, kuma ina ganin zai ƙara ba mu damar da za mu fahimci juna akan al'amura na gudanar da ayyukanmu da sauransu. Kuma insha Allah ina ganin A ɗauka ta gaba da zan yi, zan muku bayanin wace matsaya muke kai ta yadda fina-finan mu za su dinga fita yanzu. Akwai tsare-tsare guda uku, amma sai a ɗauka ta gaba insha Allah zan muku shi. Sannan a yayin da kuka kalli wannan bidiyo ɗin, duk wani ƙarin bayani da kuke so za ku iya zuwa ku sa su a cikin comment, domin daga baya zan nema a kawo min karanta. Daga nan kuma duk abin da ya kama insha Allah zan sake a ɗauka ta gaba zan yi bayani akai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Algaita Dub Studio.
Masu barbaɗar fassara.